A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabi ba'dahu wa ba'd. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha Africa TV 3 mai albarka, muna muku barka da dawowa wannan fili namu na fa'idan azumi a jikin ɗan adam, ko kuma lafiyar mai azumi, ko kuma watakila amfanin da azumi yake yi a jiki a kan lafiyar ɗan adam. A jiya mun fara bayani, yau rana ta 13 a watan Ramadan, so ina ga azumi da yanzu ya fara zama jiki. Saboda haka insha Allah, Allah ya sa mu ga ƙarshen sa lafiya, Allah ya kai mu ƙarshen sa mu ga na baɗi da baɗin baɗaɗa, in ji Malam Bahaushe. To yau rana na 13 za mu ci gaba da bayani akan fa'idar da ruwa yake a cikin ɗan adam. Mun fara duba fa'idojin da yakan yi a wajen narkar da jini ya zama na an sirka shi ya yi farau-farau. In mutum ya san farau-farau, a ƙauye in aka yi kunu mai kauri sai a ɗebo ruwa a kwara masa, shi ne ake ce masa farau-farau, ya tsinke kenan. To shi ma jini in ba tsinkewa ya ba, in ya shiga akwai lungunan jiki wanda in ya tafi ba zai iya shiga ba. Saboda haka sai ya zama ya toshe hanyar jinin. Kuma toshewar hanyar jini su ne suke kawo matsaloli da suke da alaƙa da watakila shan inna, gefe ɗaya na hannu da ƙafa su ɗauke, zuciya ta kasa aiki, a ce an samu heart attack, ko ƙoda ta lalace, ko ido ya zo ya zama ba a gani. Duk waɗannan tasirin jini ya yi kauri kenan. Sanadiyyar kaurin jini suna da yawa, amma ɗaya daga cikinsu shine ƙarancin ruwa a jiki da zai sirka jinin. To yanzu a ƙarancin ruwan muke, ba za mu shiga sauran ba. Idan lokaci ya yi ko nan gaba kamar azumi ya wuce, insha Allahu idan muka zo wani dalilin zai sa mu duba sauran sanadin ko kuma sauran sanadan da suke sawa jini ya kauri. To idan babu ruwa, jini zai zama bai tsinke ba, zai kauri. In ya kauri zai zama na cewa shiga lunguna na jiki zai mishi wahala. To sai ya zama na jiki a fara samun kasala, yana iya yiwa ya zama ummul aba'isin ma ciwo ya fara. To wannan shi ne. To sai fa'idan da ruwa yakan yi a jiki na biyu shine wajen markaɗa abinci. Idan mutum ya ci abinci ya shiga tumbi, babban tumbi haka shine yana nan a ɗan ɓangaren hagu. Shi yasa wani lokaci mutum zai ji cikin shi yana kwalaf-kwalaf, especially in ya ci abinci watakila ya sha ruwa, saboda jaka ce, an zuba abinci an zuba ruwa. Kuma in dai mutum ya bi ka'ida ya bar ramin da iska take, dole in an jijjiga za a je yana motsi. So wannan ba ciwo ba ne shi ma, kawai haka halittin take. To daga wannan jakar a hankali a hankali zai riƙa fita yana shiga hanji, ƙaramin hanji, wanda shi ƙaramin hanji na yi bayani yana da tsawon gaske. Ƙaramin hanji idan aka samu ɗaki madaidaici, misali aka ja ƙaramin hanji zai je daga bangon gabas zuwa bangon yamma, sai ya ninka wani sau biyu, wani sau uku, wani sau huɗu ma. Kuma yadda mutane za su fahimci wannan shine a duba dabban da ake yankawa da layya. Idan mahauci ya zo yanka maka dabba, ya nuna maka ina tumbi yake, ya nuna maka yadda tumbi ya fita ya shiga ƙaramin hanji, to daga nan gurin a miƙar da ƙaramin hanjin ka ga tsawonsa. To haka na ɗan adam Allah ya suranta shi, shi ma haka yake. Kuma abinci yana cikin tumbi zai riƙa shiga ƙaramin hanji, yana tafiya ana mutsuka shi, ana tura shi gaba, ana mutsuka shi, ana juya, ana tura shi gaba, jiki yana tsotson wanda ya kamata. Kuma akwai sinadarai da jiki yake fitarwa wanda suke narkar da abincin, a fidda kowane ɓangare na abincin. In tuwo ka ci, in masara ka ci, in dutse ma mutum ya haɗiya, shi dai ba zai narke ba, amma haka za a yi ta watsa mishi sinadarai sai an ware, a ware wanne ne ya kaza da wanne ne. Ƙarshe dai ana so a samu glucose ne. Shi glucose kamar shi ne tacaccen man fetur wanda jiki zai amfani da shi. To shi wannan glucose ɗin shine yake zuwa ya tasiri a jikin ɗan adam, ya ba shi ƙarfin kuzari da komai, har da magana da muke yi ma komai. Saboda in ciwo ya ciwo wani ai magana ma ba ta yiwuwa saboda kasala. To har maganar da ake yi ma da komai dukkan kuzari wannan glucose ɗin shine yake kawo shi. To kamun a je har ƙarshen hanji, Zai zama na cewa ana ta cire glucose, ana ciren abin da zai amfani yana shiga cikin jiki. Bayan lokacin da ƙaramin hanji ya ƙare aka shiga babban hanji wanda shi bai da tsawo sosai, shi ya faro daga gefen dama ne ya yi sama haka, ya yi rumfa, ya kwana haka, ya tafi wajen bayan gida. To ya zama an tace komai, abin da ya rage kawai shine watakila datti da kuma bayan gida da abin wanda zai shiga babban hanji sai ya tafi. To kowa dai ya san cewa bayan gida yakan yi ƙarfi, kuma bayan gida yakan zo a gudawa. To yanzu ina ganin an ce mana lokaci ya za mu tsaya. Gobe insha Allahu za mu yi bayani fa'idan da ruwa yake da shi a wannan abun da ne muku bayani yanzu na abinci, wucewar shi a ƙaramin hanji har ya je babban hanji ya zama bayan gida. Za mu yi bayanin wannan Allah da gobe zuwa jibi, duk abin da yadda ya kama za mu yi bayanin har mu zo ƙarshen bayanin kowa ya fahimce shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.